Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa an yankewa mai rajin kare mulkin dimokuraɗiyya na a Hong Kong Jimmy Lai hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 20. Shugabannin ƙasashen duniya na ta aikawa da saƙon taya murna ga Prime Minister Japan Sanae Takaichi bayan nasarar da ta samu a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar. A Najeriya, batun dokar zaɓe na ci gaba da tayar da ƙura, inda 'yan adawar ƙasar suka ce tilas ne majalisar dattawan ƙasar ta amince da amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe nan take ta intanet.
Abin da dukka 'yan Najeriya suke so, ba ma wai mu 'yan adawa ba, shine dokan nan wadda majalisar wakilai ta zartas a komar da shi haka. Electronic transmission na result a dawo da shi, kuma a ce dole ne INEC su.
A jamhuriyar Nijar, iftila'i na gobara a kasuwanni ne ke neman zaman ruwa dare ga ma duniya.
Al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya sai mu taya su jalje kuma mu musu fata Allah maida musu da alkhairi saboda ibtila'i ne.
Amma mu dai mun bar mu Allah, mun san kaddara ce daga Ubangiji.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan taron da Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya za ta yi na tsawon kwanaki 2 domin ƙarfafa haɗin gwiwa tattalin arziki da bunƙasar safaɗin jihohin ƙasar. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. An yanke wani mai rajin kare mulkin dimokuraɗiyya a Hong Kong Jimmy Lai hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 20. Wannan ne dai hukunci mai tsauri da aka taɓa yankewa wani a yankin a ƙarƙashin dokar da ta shafi ɓangaren tsaro wadda China ta ce ta zama dole saboda zaman lafiyar yankin. An samu Mr. Lai, wanda ke da shekaru 78 da haihuwa kuma ɗan ƙasar Birtaniya, da laifin haɗa baki da ƙasashen waje. Iyalansa sun ce hukuncin ya yi tsauri, yayin da Taiwan kuma ta ce an hana mata 'yancin hukunta masu riƙe da makamai. Shugabannin ƙasashen duniya na ta aikawa da saƙon taya murna ga Prime Minister Japan Sanae Takaichi bayan nasarar da ta samu a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar. Jam'iyyar ta Liberal Democratic ta samu nasara da kashi 2 bisa 3 na kujerun 'yan majalisar wakilan ƙasar.
They have this sweeping majority now in parliament.
Wakilar BBC ta ce yanzu suke da gagarumin rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Hakan ne kuma zai bawa ƙasar samun damar kwanciyar hankali da zaman lafiya ta fuskar dimokuraɗiyya. Shugaba Trump ya ce matakin Mr. Takaichi na kiran da a gudanar da zaɓen share fage babbar dabara ce. Shuka takwaranta na India da Narendra Modi marabai da sakamakon, inda ce zai ba Mr. Takaichi damar ƙara faɗaɗa muradinta a ƙasar. Mutumin da aka yankewa hukunci saboda harbin har lahira da yi wa mutane 51 a wasu masallatai biyu a New Zealand shekaru wato 2 da suka gabata ya fara ɗaukaka ƙara akan hukuncin. An yankewa Brenton Tarrant hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da afuwa ba bayan da aka same shi da laifi.
It was in March 2020, a year after the attack, that Brendan
Wakiliyar BBC ta ce a watan Maris ɗin 2020 ne, wato shekara guda bayan harin da aka samu da Brendan da laifin harbin da ya yi sanadin mutuwar gwammai a New Zealand. Haka kuma ya amsa cewa ya yi yunƙurin kashe wasu mutane 40 a yayin da ake sallar Juma'a a masallacin da ke Christchurch. To amma yanzu ya ce yana da rauni wajen yankewa kansa hukunci saboda azabtar da shi da aka yi a gidan yari. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Isra'ila a Australia ya karrama mutanen da harin bindiga da wani Bayahuda ya kai wajen shaƙatawa a Bondi. Isaac Herzog ya ajiye furanni a wajen da aka kai harin wanda ya sanadin mutuwar mutane 50 a watan Disambar da ya gabata. An dai tsawala matakan tsaro a yayin ziyarar Mr. Herzog zuwa Sydney. A kuma ba wa 'yan sanda umarnin su tarwatsa duk wani gangami gabanin zanga-zangar da masu goyon Falasɗinawa ke shirin yi. Masu zanga-zangar dai sun kiran da a kama Mr. Herzog saboda rawar da ya taka a yaƙin da ake a Gaza. Hare-hare da Rasha ta kai cikin dare sun kashe aƙalla mutum guda a birnin Odessa da ke gabar ruwa a Ukraine. Sojojin da ke birnin sun ce harin ya lalata gine-ginen jama'a. Tun da farko dai Rasha ta kai hari birnin Kiev, babban birnin Ukraine, lamarin da ya janyo ɗauke wutar lantarki. Rasha dai na ta kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa kan ababen more rayuwar Ukraine waɗanda suka hada da tashoshin makamashi, abin da ke janyo ɗauke wutar lantarki ga kuma yanayi na tsananin sanyi da ake fama da shi a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin.
Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da wasu jerin matakai da ke ƙarfafa ikon da Isra'ila ke da shi na ci gaba da mamayar gabar yamma da kogin Jordan. Matakin wani sharar fage ne ga aikin Isra'ila na ci gaba da mamaye yankunan Falasɗinawa. Ga dai fasar rahoton Jacob Evans.
Ci gaba da gina matsugunan Yahudawa a gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa. Amma duk da haka gwamnatin Isra'ila ta ci gaba da faɗaɗa mamayar da take yi. Sabon matakin zai ba Yahudawa damar mallakar fili cikin sauƙi. Za a ƙwace ikon bayar da izinin yin gini a wasu biranen daga Falasɗinawa da kuma rijistar fili. Ministan kuɗi na Isra'ila ya ce sabbin sauye-sauyen za su kawar da tunanin tabbatar da ƙasar Falasɗinu. A shekarar da ta gabata da manyan ƙasashen yammaci da suka ƙunshi har da Burtaniya da Faransa suka amince da ƙasar Falasɗinu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗina sama da 1,000 da suka ƙunshi yara sama da 100 ne aka kashe a gaɓar yamma da kogin Jordan tun watan Oktoban 2023 da Hamas ta kai wa Isra'ila hari.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasar rahoton Jacob Evans. To a Najeriya nan gaba a yau ne dai ake sa ran wasu ƙungiyoyin kare fararen hula kusan 100 za su gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a gaban Majalisar Dokokin Ƙasar da ke Abuja kan amincewa da dokar zaɓe. Kin amincewa da amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe kai tsaye da majalisar wato dattawa ta yi ne ya haifar da cece-kuce a Najeriya. Ƙungiyoyin sun ce aika sakamakon ta hanyar intanet nan take muhimmin tsari ne da zai daƙile aikata magudi tare da tabbatar da cewar an baiwa al'umma abin da suka zaɓa kuma ci gaban dimokuraɗiyya ne. Dr. Yunusa Zakariya'u shine shugaban ƙungiyar cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani da ci gaban al'umma a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorantar zanga-zangar ta #OccupyNAS. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu da Kaji.
Kwanaki 3 da suka shige muka ɗanyi ƙwarya-ƙwaryan zanga-zanga nuna rashin amincewa da abin da suka cima. Muka ga kuma cewa lalle bai kamata a tsaya ba, ya kamata a jawo wasu ma ƙungiyoyin zo a haɗu ɗan Litinin ɗin nan a fita a nuna musu cewa ba mu ji daɗin abin da suka yi ba, ba mu amince ba, kuma za mu tsaya tsayin daka sai mun ga sun canja wannan abin da suka yi.
Me yasa kuka zaɓi gudanar da zanga-zangar maimakon ku miƙa musu ƙorafinku a rubuce ko ku tuntuɓe su don jin dalilin da yasa aka samu wannan sauyi?
To ai mun riga mun tura musu ra'ayinmu a rubuce da su yi amfani da shi ba. Na ɗaya, kafin su zauna da aka yi wannan zama suka fito cewa ba su amince da wannan ƙuduri ba, mun sake rubuta musu wasiƙa cewa lalle ya kamata su sake nazari da wannan abu. Dan 'yan Najeriya ransu ya ɓaci, abubuwan da suke tunani ba haka ya samu ba a majalisar dattawa. Kuma tun da aka yi wannan, shugaban majalisar dattawa ɗin nan maimakon ma ya zo ya yi kalami mai ɗan daɗi da zai sanya wa mutane rai, sai ya daɗa ingizawa yake cewa su dai ga matsayinsu, ba za su amince a yi amfani da wannan na'ura don tura nan zaɓe gaba ba.
Amma kuma an jiyo shi yana cewa su ba watsi suka yi da ƙudurin ba, wanda suke ganin cewa fahimta ce ba a yi musu da matakin da suka ɗauka ba.
Abin da ya ce su yi watsi da wancan ƙuduri ba, amma sun amince da abin da yake cikin dokar zaɓe. Wannan kuma shine ya ba ita hukumar zaɓe cin gashin kanta ta zaɓa ko ta yi ko kar ta yi amfani da wannan abin. Ga wannan ya ce mana, saboda haka ai mu abin da muke so a yi amfani da na'ura a aika sakamako. Na biyu, an riga an kafa kwamitin wanda zai je a zauna a samu mafita tsakanin su majalisan dattawa da kuma ta wakilai. To idan babu bambanci, ai ba a yin wannan kwamiti ɗin. Tunda kuma an kafa wannan kwamiti, kaga ya tabbatar cewa ita wannan 'yan majalisar dattawa suka amince ta sha bamban ga wannan majalisar wakilai suka amincewa. Saboda haka kaga 'yan Najeriya sun san cewa an yi abin da bai kamata ba daga ita majalisar dattawa.
To me kuke so ita majalisar dattawan ta yi tunda har sun kafa kwamitin?
Zo su zauna su amince Da dokar da ita majalisan wakilai ta amince da ita.
Me yasa ba za ku jira to kwamitin ya fito da rahotonsa ba sannan sai ku yi zanga-zangar da kuke cewa za ku yi?
A'a, ai za a yi mana fargajaji. Muna da daman mu ba su ra'ayinmu kafin su je su yi aiki ɗin nan. Daman ita majalisa an ce idan za su yi aiki su tuntuɓi waɗanda suka zaɓe su, waɗanda suka tura su wannan majalisa. Saboda haka a yanzu ne ya kamata mu faɗi ra'ayinmu kafin su je su zauna don su san cewa ga abin da 'yan ƙasa suke buƙata.
Dr. Yunusa Zakariya'u kenan, shugaban ƙungiyar cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani da cigaban al'umma a Najeriya. To har yanzu dai muna kan batun dokar zaɓe a Najeriya, inda 'yan adawa suka ce tilas ne majalisar dattawan ƙasar ta gyara dokar zaɓe, musamman amincewa da amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓen nan take ta intanet. A gobe Talata ne majalisar dattawan ta ce za ta yi zaman gaggawa bayan gyaran da ta yi wa dokar zaɓe da ya haifar da cece kuce da barazanar zanga-zanga. Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta ADC, ya faɗi matsayarsu da kuma bukatunsu kan dokar, amma ya fara ne da martani a hirarsa da Awal Ahmad Janyau.
Eh to gaskiya abin da majalisar dattawa ta yi bai ba duk wani mai tunani da son Najeriya mamaki ba, domin ita majalisar dattawa ta zama majalisa wanda babu dattawa. Akwai mutanen kirki a majalisar dattawa, amma shugabancinta ya zama abin tausayi. Ko sun ma ce ga yadda muke so a yi abu, zai ɗauki gavel ɗin shi ya buga ya ce ga yadda aka yi. Shi yasa duk aka samu wannan matsala. Domin su 'yan majalisar wakilai dama sun ce ga yadda suke so, su suna son a yi zaɓen kirki. Amma majalisar dattijai ne shi Godswill Akpabio ya ɓata magana.
Amma Akpabiyon nan ya fito ya ce ba a fahimci dokar ba ne, abin da suka amince ba yadda ake ta yayatawa ba ne.
Domin Najeriya ta fi ƙarfin. Abin da Akpabio yake so shine yadda aka bar dokar 2022, wadda ta ce idan INEC suna so za su iya fidda sakamakon zaɓe daga mazaɓa ta electronic transmission sannan a sa IReV idan INEC suna so. Da aka yi shari'a kan wannan, kotun koli suka ce a'a, ai an ce sai INEC tana so, ba wai an ce dole ba ne ta yi. To a wannan sabon dokan wanda majalisar wakilai ta yi passing, dole ne INEC su yi wannan. Saboda haka idan ba su yi ba, in aka je shari'a za a iya soke zaɓe. Abin da suke tsoro kenan. In har aka fidda sakamakon zaɓe daga polling unit, kaga by the time aka ɗauke shi aka kai shi collation center ba dama a canza, don kowa ya san zaɓen da aka yi. Kuma an riga an sa IReV, kowa na gani, duk duniya na gani. Ba za a iya zuwa collation center a ƙara ƙuri'a ba ko a rubuta wani abu daban. To abin da suke tsoro kenan, abin da Godswill Akpabio ke tsoro kenan, abin da APC da Bola Tinubu suke tsoro kenan.
Yanzu menene kuke son a yi yanzu?
Abinda dukka 'yan Najeriya suke so, ba ma wai mu 'yan opposition ba, 'yan adawa ba, shine dokan nan wadda majalisar wakilai ta zartas a komar da shi haka. Electronic transmission na result a dawo da shi kuma a ce dole ne INEC na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da aka bayar na zaɓe a duba a rage shi, domin ya yi yawa, ya yi yawa kuma yana wahal da jam'iyyu, yana wahal da 'yan takara, ya kamata a rage shi. A wata a ce ɗan takara zai fito a cikin watan June ko July, zaɓe da za a yi wata 9 masu zuwa, lokacin ya yi tsawo da yawa. So akwai gyare-gyare wanda majalisar wakilai ta sa, akwai kuma wasu ma gyare-gyaren da wasu daga cikin 'yan majalisar dattijai ɗin suka fito da shi wanda ya kamata a duba a gyara a cikin wannan satin mai zuwa in Allah ya yarda. Abin da muke fata zai faru kenan, kuma muna kira ga 'yan Najeriya a shiga addu'a, domin wannan gwamnatin wallahi sai an haɗa ta da Allah ne za a iya kawar da ita. So sai an yi addu'a.
Amma ka sha fitowa kana cewa ita wannan gwamnatin sai ta riga rana faɗuwa haka saboda abin da ya faru a baya zamanin kafa APC.
A ƙwarai na sha faɗa, kuma in Allah ya yarda abin da zai faru ɗin kenan. Amma ni abin da nake sake tuna ma 'yan Najeriya shine sai fa an tashi tsaye, sai ka an haɗa kai, kuma sai an sa addu'a, sai an haɗa da Allah. Su kaɗai ne in aka haɗa za a yi maganin wannan matsala wanda wannan gwamnati da wannan jam'iyya suka sa ƙasar nan ciki na kakani yi.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a birnin kuɗin jihar Jigawa da ke Najeriya, haka lokacin yake a Tillaberi ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji kiran da masana lafiya suka yi na a samu da allurar rigakafin cizon macizai wato antivenom a asibitocin Najeriya. To madalla. A jamhuriyar Nijar tashin wuta ko gobara cikin kasuwanni na neman zaman ruwan dare a ƙasar. Bayan babbar kasuwar Difa da ta kama da wuta a kwanakin baya, kasuwar katako da ke birnin Yamai da babbar kasuwar Dole ta Damagaram sun fuskanci wannan matsala ta gobara, haka ma babbar kasuwar Maradi. Sannan ana yawan samun rahotannin gobara nan da can a cikin kasuwanni daban-daban na yankunan ƙasar, lamarin da ya fara tayar da hankalin al'umma. Alhaji Ali Kalla shine shugaban ƙungiyar cigaban birni da karkara a jamhuriyar Nijar. Ya shaidawa Cima'ila Isufu yadda suka je kan wannan iftila'i.
Ita wannan gobara ta tashi ne misali kare 10 da wani abu ta tashi. Ni da kaina na je na ga irin yadda ainihin wutar take. To alhamdulillahi, Allah za mu godiya irin yadda muka ga su 'yan kwana-kwana sun yi tsaye bisa kan wutar.
Ya girman wannan matsala take?
Kasancewar dare, idan ka ga wuta ta taso, za ka ga kahin ma ni in kai wajen nake ganin kamar wutar ko cin mana za ta yi. Irin girmanta babbar kasuwa ta ainihin garin Maradi, daga cikin tsakiyarta akwai 'yan runhuna wanda za a ce masu sai da kayan miya. Allah da nashi iko nan ne ta hiɓanna. To kuma sai zamana ɓangaren da ta hiɓanna ai cikin tsakiyar ma ba duka ba ne ta lashi. Kenan Allah ya kawo taimakon shi, 'yan kwana-kwanan nan sun yi ƙoƙari sun takaita ta, tunda har sahi kare 7 ga lokacin halarta mai martaba sarkin Katsinan Maradi mun samu ganin cewa wata gata nan har yanzu ana ta dabara. 'Yan kwana-kwana suna nan suna ƙoƙarin su ga yadda za su ciwo kan abin a tabbatar da an kwantar da wannan abu.
Akwai abin da mutane ke cewa da suke tunanin shine musabbabin tashin wannan wuta ko gobara.
Kowa na cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To amma mu nan wurin tunda yake an san ainihin ƙasa ta musulunci, to ita ba abin da za ta bar mu komi wajen Allah ne. Allah ta bar mawa, sai kuma wanda Allah ya ba sani wanga na zamani wanda suke ganin suna da ilimi na fahimtar menene sila, menene ainihin musabbabin faruwar wannan wuta, wanda in muka duba muka gani duk komi yana da sila. To in Allah ya sa su sun fahimci wannan suka zo suka diba, tunda aikin su ne, ilimin su ne, suka gano, to suke da alhakin koko in ce suke da yanci da haƙƙin gayan cewa ainihin wannan wuta ga dalilin ta, ga musabbabin ta. Amma mu dai mun bar ma Allah, mun san kaddara ce daga Ubangiji.
Da ƙarshe wani fata ne za ka yi ma mutanen da wannan iftila'in ya shafa?
Mun ƙungiyar ci gaban birni da karkara ga al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya, sai mu taya su jalje kuma yi musu fata Allah mai da musu da alkhairi, saboda ibtila'i ne wanda muke ganin gashi ya taho a lokacin da muke ganin wasu jarabawa, sai mu ji kuma wagga, tunda kuma abu ne wanda mun san mu ma ba ƙasar mu kaɗai bace ke fadama da irin wannan. To sai mu yi addu'a Ubangiji Allah mai da musu da alkhairi, duk da mun san da an zo ga gaba ta farkon shigowa azumin watan Ramadan, sun yi shirye-shirye, kowa ya yi tanadin shi. Allah ya ba su haƙuri kuma su san cewa kaddara ce daga Ubangiji, shi ya ba su kuma shi ya amshi a lokacin da ya so. Dan haka su mai da komi wajen Ubangiji, da ikon Allah, Allah zai ji kokensu kuma zai mai da musu da alkhairi.
Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar cigaban birni da karkara a jamhuriyar Nijar kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, nan gaba a yau ne majalisar tattalin arzikin ƙasar za ta gudanar da wani taro na tsawon kwanaki 2 domin ƙarfafa haɗin gwiwa tattalin arziki da bunƙasar sa faɗin jihohin ƙasar 36. Taron, wanda mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima zai jagoranta, zai gudana ne a fadar shugaban ƙasar tare da halartar gwamnonin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi tattalin arziki don ci gaban ƙasa. Tuni dai masana tattalin arziki suka fara yin tsokaci kan muhimmancin taron, inda suka ce taron ya zo a daidai lokacin da bai kamata ba. Rahoton Ahmad Kabo Idris.
A wata sanarwa da babban mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban ƙasar sai shirya, zai mayar da hankali ne kan daidaita harkokin kuɗi da ƙarfafa zuba hannun jari da kuma samar da dabarun bai ɗaya tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi.
Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasar na da hurumi a kundin tsarin mulkin ƙasar na baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tattalin arziki, musamman kan matakan da suka shafi daidaita tsare-tsare da shirye-shiryen tattalin arziki tsakanin gwamnatin tarayya da jihohin ƙasar. Taken taron shine samar da bunƙasar tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa a Najeriya, ƙarƙashin shirin sabunta fata na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kowane kallo masana tattalin arziki ke yi wa taron? Farfesa Kabiru Isa Ɗandago masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya mun ƙarin bayani.
Wannan taro ne da za a ce ya dace, amma ba a wannan lokacin ya kamata a ce an yi shi ba. Mai girma Bola Ahmed Tinubu ya kamata a ce shi da yake da Renewed Hope Agenda, wanda aka rubuta shi ne talauci gaba ɗaya a share shi, ba ma reduction ba. Wasu in suka na magana poverty su ce a'a, ai ba za ka ce warware talauci gaba ɗayan sa, sai dai ka rage. Kuma ya ce zai yaƙi cin rashawa da cin hanci. Kuma ya ce wato tsarin tattalin arziki ya dinga bunƙasa, aiki ya wadata. To sai ka tambaya yaya harka aiki yake a graduate ma wanda suka gama jami'a, bantana kuma waɗanda secondary ko suka gama. Sai aka ce za a ba da dama wajen samun jari, akwai shirye-shirye da za a yi na maza da mata su sami damar da za su bunƙasa sana'o'insu wanda su amfani da basirarsu. To kaga akwai cibiyoyi daban-daban da aka kakkafa a kan wannan, amma sai ka tambayi tasirin da suke yi ka kasa samun ansa.
Masanin ya kuma bayyana tasirin da taron zai yi ga al'ummar ƙasar.
Mutane za su ga cewa gwamnatin tana ƙoƙarin dawowa hayyacinta da bibiyi waɗannan 8 point agenda ɗin, kuma watakila su magana ma akan wannan ƙudire-ƙudire na Majalisar Ɗinkin Duniya. To yanzu za a bibiyi waɗannan da gaskiya da amana, mutane za su sami damammaki da yawa.
Me yasa sai yanzu aka bujuro da wannan taro la'akari da yadda wasu ke ganin ya zo dab da lokacin zaɓe?
Eh to, saboda dai watakila su nuna abubuwan da suke yi wanda ba mu shina ba. Watakila za su ɗan yi bayani akan ƙoƙarin da suke yi na ganin an cimma waɗannan muradai na Majalisar Ɗinkin Duniya guda 17.
Majalisar ta yi hasashen samar da hukumar farfado da masana'antar auduga da tufafi da kuma ɗinki, tare da sabbin dabaru na farfado da harkar noma da kiwo. Za su iya samar da darajar tattalin arzikin da ta kai dala biliyan 90 nan da shekarar 2035. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa.
To madalla. A Najeriya masana kiwon lafiya sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta ba da fifiko ga samar da allurar rigakafin cizon macizai wato antivenom a asibitoci, yayin da ake samun cizon macizai kusan 43,000 a duk shekara a faɗin ƙasar. Masana da ke bincike kan cutukan da aka yi watsi da su sun ce ƙarancin magani da raunin tsarin kiwon lafiya da kuma ƙarancin kayayyakin kula da lafiya na haddasa mutuwar da za a iya kaucewa da kuma naƙasa ta dindindin, inda kashi 50 cikin 100 na cibiyoyin lafiya ba su da kayayyakin kula da cizon macizai. Sannan kuma sun koka da yadda allurar rigakafin ta antivenom ta yi tsada, inda kowace ɗaya ta kai naira 180,000 zuwa 250,000. Dr. Hassan Muhammad Garba likita ne a asibitin Palikon da ke Bauchin Yakubu, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Ahmad Kaba Idris.
Babban dabo cizon maciji zamani yanzu, ko da ke abin takan taso wanda yakan danganci lokacin shekara, ba kullum ake samu, sai a lokacin rani da lokacin noma. Lokacin hunturu yakan ɗan sauƙi kaɗan don su ba su son sanyi. To amma aka samu cizon macijin, inda za a samu magungunan cizon maciji ita ce babban illa. Don magungunan tukuna ma akwai su kashi-kashi ne. Akwai wanda akan zo mai kashi guda ɗaya, don an riga an san irin macijin, sai a ɗauko maganin irinsa shi kaɗai. Shi ne wanda ake kiransa monovalent. To amma in ba haka ba, aka samu wanda ba a samu macijin aka kashe aka kawo kai inda aka tun da ake yi ba. To sai an samo mai wahalan, wato ita ce mai polyvalent. Poly wato abu mai yawa kenan.
Yaya girman matsalar?
Gaskiya babba ce. Don abin da ya ƙara mata girman wannan, mun faɗi ta fannin asibiti ma kenan, akwai matsalar samun magungunan. To.
To inda mutane suka fara karaya da cewa ba a samun maganin, in aka samu can yayin da mun san ma kyauta ma ake samu wurin shekara 35 zuwa 40 da ta wuce. In dai ka kai kanka asibiti, especially asibitin gwamnati babba, wato abin ke kansu General Hospital da, ko kuma aka samu aka kana kusa da wuraren su Kaltungo a Gombe State na yanzu kenan. To muddin ka isa magunguna za a maka duk gwaje-gwajen da za a yi, za a maka maganin nan kyauta, hukuma ta ɗau nauyinka. Amma yanzu to ba daɗin jiya ma duniya ta ɓaci, komai sai da kuɗi. Kafin ma wani lokaci ka isa asibitin, yadda za ka isa asibitina ne. In ka iso asibitin watakila ka ɗau wasu matakai da maimakon rage maka gudun guban a jikinka sai ta ƙara ne da wasu al'adu na gargajiya. Sai ta ɓaci wurin ya ruɓe ko ya ƙara gyambo ko ya fara wani kumburi, wasu ma an ta barka kenan kamar su kububuwa, wasu sunanta gobe da nisa bai zai ma barka ka ga goben ba. To inda wasu damuwa suke karuwa kenan.
Wani irin ƙalubale ake fuskanta wajen samar da maganin dafin saran maciji?
Ba kemis kemis da suke da su da yawa ba su da maganin. Ga ta da tsadan masifa. To talauci sai zai ƙara illa. To kana ɗan ko baka ba ka samu ba. Da sun samu an koma kamar gidan jiya ne da aka ce ya zama dole ma'aikata ma asibiti kenan ta da su aje a tabbatar an baka ka samu. To ma za a je ta maganan wuta don tana son sanyi ne. Mu 'yan adam ɗin ma mu mutane masu ne wanda za mu nemi maganin ma da kanmu tukuna muna da namu da.
Wani matakai kuke ganin ya kamata a bi don samar da maganin ganin yadda ake kokawa da ƙarancinsa?
To akwai ƙofa babba da hukuma ta yi ta buɗe. In za a amfani da ita za ta amfani jama'an Najeriya kakaf kowace jinsi. Domin kaga akwai muna da kama ba aka ce masa National Health Insurance Scheme ɗin nan. Taimakekeniyar lafiya. Don aka samu aka shigar da wannan damuwa da take a daban Najeriya kakaf, especially ma arewa. Sanar a zama cewa kusan kowace local government ko kuma kowace jiha ma tukuna kafin local government akwai inda za a je nan da awa 1 awa 2 an samu an kawo, ba dole sai kowane asibiti da ke ajiye ba. Domin aka baza shi da ya zama kowane asibiti da shi na'ura na ajiye ta yi sanyi wato su refrigerator zai zama da illa. Don lokaci wasu fa da generator ma suke gudanar da hidimomin su a asibitoci. Bila a ajiye ta ta sanyi a samu inda za a tara a shigar da ita cikin hidimomi na taimakekeniyan nan.
Dr. Hassan Muhammad Garba, likita a asibitin Palikon da ke jihar Bauchi a Najeriya kenan. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
A jiya Manchester City ta sha da kyar da gumin goshi a Anfield bayan da ta ci Liverpool 2-1 a wasan mako na 25 a Premier League. Liverpool ta ƙara zakarawa da 'yan wasa 10 cikin fili bayan da aka bayo Szoboszlai Jankati saboda ya riƙe rigar halar lokacin da ƙwallo zai shiga ragar ƙungiyar Anfield.
Sunana Faizu mai Liverpool. A wasan da muka yi jiya ni dai ban ji daɗin wasan ba saboda coach ya ɓata mana.
Sunana Babangida Shari a Neman City. Wasa ne da yake a matsayin zakaran gwajin dafi wanda yake ƙara bani yaƙinin cewar insha Allah na kama Arsenal zan ba su jikinsu.
Da wannan sakamakon City ta ci gaba da zama ta biyu da maki 59, maki 6 tsakani da Arsenal wadda ta doke Sunderland ranar Asabar. Sabon dan wasan da Liverpool ta saya a Janairu, Jeremy Jaka, zai shafe lokaci yana jinya bayan da ya ji rauni a kafada lokacin da yake buga ran ta maula. Dan wasan tawagar Faransa mai shekara 20 zai koma Liverpool idan aka kammala wasannin bana, wanda ya amince da kunshin kwantaragin da aka mika masa makon jiya. A jiya Kylian Mbappe ya ci ƙwallo na 38 a bana wasan da Real Madrid ta je ta ci Valencia 2-0 a gasar La Liga, shine zira na biyu a raga. Da wannan sakamakon Real Madrid ta rage tazarar maki tsakaninta da Barcelona ta ɗaya kan teburi yanzu saura ɗaya bayan wasannin mako na 23. Rana Asabar Barcelona ta ɗura 3-0 a ragar Real Mallorca a gida. Sai a ranar Alhamis ne ƙungiyar Nou Camp za ta ke ni da Atletico Madrid a dab da ƙarshe a Copa del Rey. Kano Pillars ta yi nasarar cin Remo Stars ɗaya mai ban haushi a wasan mako na 25 a Premier League da suka buga a jiya Lahadi a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a jihar Kano, Najeriya. Da wannan sakamakon ƙungiyar da ake kira sai masu gida ta yi sama zuwa mataki na 14 a teburi da maki 31. Ita kuwa Remo Stars ta nutsa ƙasa ta 19 da maki 29.
Akai da Muhammad Abdu kuma ƙarshen shirin kenan, amma za mu dawo da minti 30 a cikin shirin na hantsi. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya shirya shirin, Daniel Ochai ya haɗa mana sauti, Aisha Sharifa nake cewa sai an ku.